Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Da farko muna godiya ga Allah Ta'ala wanda ya kawo mu wannan lokaci na 27 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓi ayyukan da muka yi, ya yafe mana kurakuranmu. Ayyukanmu da za mu yi a gaba a sauran rayuwarmu, Allah ya mana jagora wajen yin daidai, kuma Allah ya sanya mana ikhlasi a cikin ayyukanmu. Shi ko malam da ya jagoranci wannan tafsiri na ɓangaren maza, shi ne chief imam na wannan masallaci, Malam Abdulmumini Khalid, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Mu kuma da muka zauna muka saurara muka ji karatun, muna roƙon Allah Ta'ala ya samu amfana da abin da muka ji. To kasancewar lokaci ya tafi, ba wani abu mai yawa zan faɗa ba. Lalle abubuwan nan da malam ya lissafo, matsalolinmu na arewa, kusan mun duba duka haka suke. Abin da yake wajibi a kanmu shine mu je mu yi tunani, kowa ya ga wace gudumawa zai bayar don fita daga irin wannan matsala din. Matsalar da muke fuskanta babba ita ce, sau da yawa za mu zauna mu tattauna matsala. Za ka ga Allah ya mana baiwa, kowa ya san yadda za a yi al'umma su rayuwa mai kyau su samu ci gaba. Amma galibi daga inda aka zauna, in wa'azi aka yi, in tattauna matsala aka yi, to iya wannan aikin shi ake, in an tashi ba wanda za su dukufa su yi aiki. Abin da muke buƙata shine duk inda aka ji wani malami ya faɗi abin da zai amfani mutane, to kowanne daga cikin mutanen ya yi tunani cewa to ni menene gudumawa na a cikin abin da aka faɗa ɗin nan, wanda in na ba da wannan gudumawan na yi ne makaina. Domin duk abin da ka yi makanka kake yi. Duk gudumawan da ka yi al'umma suka ci gaba ko suka gyaru, to makanka kake yi. Domin kowane irin aiki da ka yi, sakamakon zai dawo kanka, mai kyau ko mara kyau. To kullum mutum ya ringa tuna wannan. Abu na ƙarshe shine mu tuna cewa dama ce Allah ya bamu, kuma Allah zai anshe wannan daman ko muna so ko ba ma so. Mun duba ɗazu da safe na faɗi, Allah ji kamala Abubakar Dabo na ibin wannan masallaci. Kun ga bara shi yake ba da sallan tarawihi. Gashi bana an fara azumin da shi baya ƙasan, kuma gashi ba a gama da shi ba ya bar duniya. To dukan da kuka ga mu haka za mu zo mu bar duniya. To kowa ya amfani da daman da yake da shi. A ofis kake da dama, a'a wani kuɗi ka samu, wani abu ka samu da zaka taimaka ma wasu mutane, to kowa ya ƙoƙari ya amfani da daman da yake da shi kafin daman ta subuce. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwarka. Duk abin da kake nema kana yin shi ne a duniya, kuma duk wanda zaka taimaka ma ya zama mutum a duniya zaka taimaka mishi. Kowane irin abu ka mallaka, kowane irin dama ka samu, idan ka tafi lahira baka da ikon taimaka ma wani, kuma ladanka ta tsaya kenan. Da haka muna fata Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu. Wannan abubuwa tun da gashi an ɗauka, ina fatan malam zai tuttura su kuma mutane su yi nazari a kai, kuma kowa ya ba da gudumawansa ya ga yadda za mu yi mu rage matsalolin da ke cikinmu a arewa ɗin nan, don suna da yawa. Allah ya fi mana kurakuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ayi salatu innaka hamidu majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna tawassuli da wannan zama da aka yi na karatun Alkur'ani da fassaransa, Allah maɗaukakin sarki ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Duk wanda yake da damuwa Allah ya yi masa. Marasa lafiya cikinmu Allah ya ba su lafiya. Wayanda suke taimaka ma addini da al'umma Allah ya taimaka musu. Wayanda suke son taimakawa ba su da hali Allah ya ba su hali. Wanda suke da hali ba sa yi, Allah ya karkato da tunaninsu su yi aikin addini don samun aljanna gare su. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Wanda suka riga mu rasuwa da imani da abokai da 'yan uwa da iyaye da malamai da 'ya'ya duka muna addu'a Allah ya gafarta musu. Wayanda suke neman addu'o'i a gurinmu, wanda suka gaya mana da wanda suka bugo waya da wanda suke rubutowa da wanda ma ba su faɗa ba, mun san da su, muna addu'a kowa Allah ya biya mishi buƙatar shi. Allah ya yi mana damuwoyinmu.
Shi kuma Malam Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa juriya wajen wannan jagoranci ɗin. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya karɓi ibadanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Malam, jazakallahu khaira.